Matar Lilin Baba Ummi Rahab ta haihu, an ba wa Hassan Makeup awa 24 ya ba wa Murja haƙuri. To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine matar Lilin Baba fa Ummi Rahab, fitacciyar jarumar Kannywood wadda ta yi tashi a shekarun 2020 zuwa 2023, ta haifi ya mace a halin yanzu. Ummi Rahab dai wannan labari dai ya fito ne daga bakin Jidda Auta, kamar yadda kuke gani a wannan postin ɗin. Jidda Auta ita ta fara wallafa wannan labari, inda a nan ne aka tabbatar da cewa lalle yanzu Ummi Rahab ta aihu na gaskiya. To dama abubuwan da suka faru shine Ummi Rahab tun kwanakin baya aka fara yama ɗiɗi da bidiyoyi kan cewa ta aihu ta aihu, saboda mutane su samu viewers kawai. To amma daga baya abun ya zo ya zama labarin ƙanzon kurege. Wani daga bisani kuma a halin yanzu ne maganan gaskiya ta fito, inda aka ga Jidda Auta aminiyarta ta wallafa a shafinta na TikTok. To yanzu dai za mu leƙa mu ga yadda aka dinga turawa Ummi Rahab da saƙon barka da kuma fatan alheri, sai mu ga me da me aka tattauna. Inda Mrs. Lawan ta ce ta sake ne ko shine na farko, inda daga nan kuma Mrs. A ta ce ni kam kullum ne sai ta haihu. Wanda wannan dalili ne ya saka mutane da dama suka dinga yin maganganu, ganin cewa wasu na cewa ai Ummi Rahab ta aihu, to amma ƙarya ne, babu wani aihu wanda ta yi, sai yanzu ne ta aihu na gaskiya. Kana daga nan sai Fatima Aya Salisu ta ce masha Allah, Allah ya raya bisa sunna. To wannan dai su ne kaɗan daga cikin comment ɗin da aka yi, ku gane wa idonku. Me wani fata za ku yi wa Ummi Rahab? Ku rubuta min a comment section. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine wani ɗan ƙasar Nijar ya ba wa Hassan Makeup awa 24 ya je ya ba wa Murja Ibrahim Kunya haƙuri kan faɗin da suka yi, in ba haka ba kuwa duk abin da ya yi masa shi ya jawo. Wannan mutumi dai ɗan ƙasar Nijar shine ya fito shafukan sada zumunta inda ya alawari da faɗan da Murja da Hassan Makeup ke yi, inda ya ce Hassan Makeup ya kamata ya je ya ba Murja haƙuri saboda abubuwan da suka faru tsakaninsu a sasanta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na san mutane da yawa za su yi mamakin na kafe foton Hassan Makeup, saboda da yawa sun yi mini gargaɗi, da yawa sun ja mini kunne kada na saki in shiga matsala inda akwai Hassan Makeup a cikinta. Saboda Hassan Makeup baya da mutunci. Zai kafe foto na ya mini zagin ƙare dangi, zai ci mutunci na ya walakanta ni. An ja min kunne sosai, amma kuma zan ce muku sorry ɗan uwa, ko ba ku fahimci waye Hassan ba. Hassan ba haka yake ba. Hassan baya ma daga cikin wanda za a yi amfani da shi a biya shi kuɗi domin ya je ya kafe foton wani ci mutuncin shi, ya tozarta shi, ya zubar mai da mutunci, baya cikin wa'annan. Amma akwai irin su da yawa a TikTok ɗin nan muna kallo. Don mene ce muku Hassan baya haka? Saboda yana da sana'a, yana da aikin da yake. Su wa'ancan ba su da sana'a, ba su da aikin yi, ta wannan hanyar suke ci da cin mutuncin mutane, kuma ba inda zai kai su bi iznillahi, lokaci ne. Hassan ba haka yake ba. Kai hasali ma Hassan inda ka kalla ya zo yana hau innan nashi, to ka tabbatar dama can abu ne tasu ce ta gamo su tare da wani makamancin irin haka. Amma Hassan ko yaro ƙarami ya gaya mai magana yana ji zai tsaya saurara, ba haka yake ba. Anyway, kuma ni zan tabbatar muku wannan abin ba wai ina yi ba dan kai ya ci mutunci na, ya daɗe bai yi ba. Ga fili ga mai doki, ya je yayi, ya je yayi. Hassan, ni ba wai na yi haka ba dan in hana ka ci mutunci na ba. In dai kana da niyyar cin mutunci na dan na faɗi maganan nan ka fasa, Allah ya isa ban yahe maka ba. In dai kana da niyyar cin mutunci na dan na yabe ka ne ko kuma na zo na faɗi gaskiya game da kai, za ka fasa cin mutunci na, Allah ya isa ban yafe maka ba duniya da lahira. Hasbunallahu wa ni'mal wakil akan ka. Yawwa, ina so ne kuma a gurguje dai in yi amfani da wannan dama kuma in tabbatar muku shi Hassan ba haka yake ba. Hassan, ba ma ni haƙuri zan baka ba, umarni ne nake baka direct. Na baka 24 hour.
Wannan faɗan da kai da Murja, ka janye shi na ɗaya. Wannan faɗan tsakaninka da kai da Fanni, ka janye shi na biyu. Hassan, na san ka kai mutum ne mai son zaman lafiya. Ni na maka umarni daga faifayin zaman lafiya, na maka umarni daga alƙiblar zaman lafiya, na maka umarni daga niyyar zaman lafiya. Ka janye kalamanka a zauna lafiya. Umarni nake baka, na baka 24 hour. Allah sa mu dace. Ina jiran ka kamar reply. Kuma na sake gaya maka, in dai dan na zo na faɗi wannan kalaman ne masu daɗi game da kai ka fasa cin mutunci na, Allah ya saban ya maka. Wallahi na nana na sake nana ba. Ɗan uwa, a so tari ina so mutane su fahimci wani abu. Za ku kalla ana yin hayaniya da wani da makamancin irin haka. Idan mutum ya zo ya rama, ramun shi ya fi zafi, he a ce shi ne marar gaskiya. Ba za kuwa mutum adalci ba. Ya kamata mutum mai gaskiya a bashi gaskiyar shi. Wannan mai wushirya, Allah mashi albarka, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah sa ya gama da duniya lafiya. Da na zo na yi mishi magana, na yi bidiyo, na bashi gaskiyar shi, saboda wannan hakkin shi ne. Mutane har sun fara zagi na a comment, wai ni ban yi adalci ba, wannan ba sulhu ne ba. Ba haka ne ba, wannan hakkin shi ne. Dole za a bashi gaskiyar shi, hakkin shi ne. Don me za a taushe mishi? Fanni ita ta shiga harkar shi, don me za a taushe mishi hakki? So tari za ku kalli faɗa zai ƙi ci, zai ƙi ƙarewa a social media ɗin nan. Idan kun diba matsalar menene, akwai wanda yake da gaskiya ba a bashi gaskiyar shi ba, kuma akan an taushe mishi hakkin shi ana cin mutuncin shi, ba zai tsaya saurari mutane ba. Haka ƙara haddasa fitina kuke yi. Wai ni da na zo na yi bidiyo ina neman sulhu, wai wasu ma za ga nake kallon suna zagi a comment daƙiƙawa. To ni ko da da menene, ba da niyyar sulhu na zo ba, ko da me na faɗi. Yawanci wa'annan ire-iren mutanen su ne masu haddasa bala'i, su ne masu banda ba sa son zaman lafiya. Mutane da ya sun biyo ne game da mai wushirya, wai bai kamata ba in bashi gaskiya ba, bai kamata ba, wannan ba adalci ne ba. Yaya wannan ba adalci ne ba? Abu da mutum da gaskiyar shi. Allah sa mu dace. Kuma Hassan Makeup, ina gaya maka, na baka 24 hour, ka janye, ka janye, ka janye, saboda na yi maka magana ta alƙiblar zaman lafiya. Kuma ni har gobe ina maka kyakkyawan zato, kuma ina yi maka shaidan kai mutum ne kana son zaman lafiya. Na san da haka. Ka gani, kai kanka baka san da wannan abu. Ban taɓa yin magana game da Hassan Makeup ba, du rikicin shi, du bala ja'on shi, du hau in shi. Amma ko da ya ne, ya kamata mutum ya wa mutum adalci. Kuma ni na fuskance ka, Hassan, Allah ya riga ya rufa maka asiri, kana da sana'arka, kana da abin da kake yi. Kakka zo ka kazanta neman ka. Mutum yana yin hau'in nan da wannan ba zai ci gaba ba. Ka diba ka gani wanda suka zo suna hau suna cin kai, ƙarshe da Allah da ya tashi tsirara ya fiddo su a duniya. Hassan, ka diba ka gani fa, musamman ɓangaren mu Saudiya, ka diba ka gani yanzu TikTok in ma ya gagare su, suna nan suna kame kame. Saboda me? Rayuwar balaja'u da hau ba abu ne mai kyau ba, tsiya yake kawowa, ci ba yake kawowa. Don haka za ka kalla Hassan Makeup, zan baka misali da kaina don kakkace ni ban san abin da yake maka ciwo ba. Ni da kaina ana zagi na, ana zagin iyayena, a kafe foto na. Wallahi mutum ban san shi ba, bai san ni ba, ban taka mishi, ban karya mishi ba, ya kafe foto na yana zagi na, yana ci mini mutunci, yana mini sharri da kage. In kalli bidiyon irin haka in ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, in huce. Wallahi tun da nake ban taɓa baiwa mutum amsa ya fito ya zage ni ba, ban taɓa wa mutum reply ba ya zo ya ci mutunci na ko kuma ya min sharri da kage, alhalin sharrin da ya zo wallahi ban yi shi ba. Amma ban taɓa fitowa ba in ce ina faman in wanke kaina, sai dan in bari Allah ya wanke ni. Ka diba ha gani wankewar Allah. Yanzu da wa kake kallo na? Da wanne malami, da wanne malami kake kallo na? A ina kake kallo na? A yanzu haka ka diba ga ina wajen neman halak ina, ina wajen arziki na, alhamdulillahi. To ka je su ka diba rayuwansu ka gani, wajen zama ma ya gagare su. Ka je ka diba ka gani. Mahaƙurci, mawadaci. Ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was salah, inna Allaha ma'as sabirin. Allah na tare da mai haƙuri. Idan fa an ce maka kai haƙuri, kai ba ma an ce ma kai haƙuri ba, ko kai kanka kai haƙuri, Allah sai ya kawo wani gungurmin kyauta ya baka.
Hassan. Ko da a ce misali mutum ya ci mutuncinka ko kuma mutum ya cinye maka kuɗi, ka riƙe bakinka ka yi shiru. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min. Duk mutumin da ya bar abu dan Allah, Allah sai ya mishi sakamakon abin da ya fi wannan abin da ya ƙyale dan Allah alkhairi. Zan ba da misali. Misali, wani ne yake yin talla, wani ya nemi bashi a wajen shi, ya bashi bashi, ko kuma wani yake kasuwanci.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa matar Lilin Baba Ummi Rahab ta aihu a halin yanzu, kuma an ba wa Hassan Makeup awa 24 ya ba wa Murja Ibrahim Kunya haƙuri, kamar yadda kuka ji dai a fayafayen bidiyoyi. To wani fata za ku yi wa Ummi Rahab da samun ƙaruwa? Sannan kuma wani fata za ku yi wa Hassan Makeup da Murja su daina wannan rikici? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna mana ƙararrawa da kuma subscribe.